Kuna tare da Asa 360 Media, faɗakarwa, nishaɗantarwa, labaru da hikayoyi. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da Asa 360 Media. Yadda wasan barkwanci ya samo asali tsakanin Kanawa da Zazzagawa. Wasan barkwanci wata hanya ce da Malam Bahaushe ya ƙirƙiro domin inganta danƙon zumunci tsakaninsa da 'yan uwansa Hausawa da ke zaune a wani yanki ko kuma wata ƙabila wadda ke mu'amala da shi. Wasu daga cikin irin waɗannan wasanni na barkwanci sun samo asali ne ta faruwar wani al'amari, ko dai tsakanin Hausawa da wasu danginsu da ke zaune a wani waje, ko kuma a tsakaninsu da wasu ƙabilu da suke cuɗeɗeniya. An ce wai tun zamanin sa'ar da Sarkin Kano Muhammadu Bugayya ya hau karagar mulkin Kano a shekara ta 1386 bayan mutuwar Sarkin Kano Aliyu Yaji ɗan Tsamiya, aka soma wasan gargajiya tsakanin Kanawa da Zage-zage. Asalin abin, an ce wata rana ne Sarkin Kano Bugayya ya fita yaƙi zuwa ƙasar Zazzau. Ya tafi da jarumansa masu yawa, ya doshi garin Turunku, birnin Zazzagawa. Tun kafin ya riski garin sai labari ya iske Sarkin Zaria na lokacin Muhammadu Abu cewa ga Kanawa nan suna zuwa Zazzau da yaƙi. Wai da jin haka sai Sarkin Zazzau ya tara mayaƙansa suka ɗunguma zuwa wani wuri mai suna Kufaina da shirin yaƙi, da zummar su tari Kanawa tun kafin su ƙaraso Turunku. Da zuwa sai suka hau saman dutsen Kufaina suna jiran Kanawa. Lokacin da Kanawa suka iso, tun daga nesa suka hango dakarun Zazzagawa a saman dutse. Don haka kai tsaye sai suka tunkari gindin dutsen. Sai jiyo mai shela aka yi a cikinsu yana shelanta cewa duk mutumin Kano ya naɗa gammo, za mu taru mu ɗauki dutsen Kufaina tare da mutanen da ke kansa mu tafi da su Kano da sauri. Daga nan sai kurum aka ji Kanawa sun ɗauki sowa suna faɗin hoɓɓasa, hoɓɓasa, hoɓɓasa. Aka ce da jin haka sai Sarkin Zazzau Muhammadu Abu ya ce ga mayaƙansa, ya ku jaruman Zazzau, kada kowa ya motsa, wannan zamba ne na Kanawa ɓarayi mazambata. Ko aljanu ba su iya ɗaukan dutsen nan in ba mala'iku ba. Kun san Zazzagawa ga tsoro ga kuma ba wayo. Sai suka ƙi jin umarnin sarkinsu, suka rinƙa tsalle daga can ƙololuwar dutse suna tumowa ƙasan dutse. Ji kake tim, wasu suka faɗo matattu, wasu kuma suka faɗo karyayyu. Waɗansu ba su karye ba amma dai sun suma. Kanawa na ganin haka sai suka tattara sumammu da karyayyun suka yi awon gaba da su izuwa Kano. Aka bar matattu yashe a gindin dutse. A can aka maishe su bayi bayan sun murmure. A can birnin Turunku kuwa, bayan Kanawa sun janye jikinsu daga ƙasar Zazzau, sai Sarki Muhammadu Abu ya tara su ya yi musu faɗa da gargaɗi a kan ƙin bin umarninsa da suka yi. Yake cewa, ku Zazzagawa kun ba ni kunya, me yasa kuka ƙi jin magana ta, kuka yi ta tsalle kuna faɗowa gaban Kanawa mazambata? A nan ne sai wasu daga mayaƙan Zazzagawa suke cewa, ran sarki ya daɗe. Yayin da muka ji Kanawa na faɗin hoɓɓasa sai muka ji tamkar sun ɗaga dutsen suna tafiya da shi zuwa Kano. Mu kuma sai muka yi ta tsalle don ba ma so Kanawa su tafi da mu Kano. Sai sarki ya ce wannan ai zamba ne irin na ɓarayi. An ce tun daga wancan lokacin aka samo wasan gargajiya wanda ake yi tsakanin Kanawa da Zage-zage. Ɗan uwa, idan ka ji daɗin wannan labarin, ku danna mana subscribe, ku yi liking domin kasancewa tare da mu a koyaushe. Wannan labarin na gutsuro muku shi ne a littafin Tasirin Mawaƙan Baka wajen Haɓaka Al'adun Hausa na Ibrahim Muhammad. Naku har kullum, Auwal Asa, mu kasance a shiri na gaba.